Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Iyaye mata, gare mu zan tattauna akan wannan maudu'i. Ina ne mahangar mu a wannan zamani, ko ina ne muka dosa a wannan zamani? Mafi akasari iyaye mata mukan ajiye wasu abubuwa da ya zama muhimmance a gare mu mu sanar da 'ya'yayenmu menene a gabansu ko menene zai tafiyar da rayuwarsu cikin lumana. Sai mukan ga kaman ba wani abu bane, in sun girma za su san wa'annan abubuwa. Alal misali, mu ɗauki wasu abubuwa ƙwaya biyu zuwa uku. Wani sa ido kike yi akan lamuran 'yarki na rayuwarta na yau da kullum, kamar tsaftarta na ciki da na waje? Wasu irin abokai take mu'amala da su a anguwa da kuma makaranta da ta je? Wani irin kalamai take yi a cikin wannan abu da ya zame mana jifa'i ko wata iftila'i a rayuwa, wannan waya da muke amfani da ita ta sadarwa? Kamar yadda na faɗi, ina muka dosa ɗin, ina muka dosa? Kin taɓa zaunar da 'yarki kin mata koyarwa ko kin mata bibiya akan karatun rayuwarta na tsafta? In har kin mata, wani mataki kika fara ɗauka na wannan abun? Kina duba su suna tafiya daidai? Akwai abubuwan da ya kamata 'ya mace ta ga ta tsaftace su kan wasu lokaci ta fito a cewa ita mace ce ko 'yar kwalliyar ce. Da akwai gurare biyu ko uku waɗanda suke ɓoye a jikin ɗan adam. Akwai kai, akwai hamata, akwai al'aura. Shin sau nawa take kitso a wata, ko sau nawa take kitso a cikin wata? Shin sau nawa take ragewa ko take sassabewan wa'innan wajaje guda biyu a jikinta? Don duk iya tsaftan ƴa mace ya ta'allaka a wannan wajen ne. Kai yana da wani abu na tsami da gafi da wari. Hamata akwai ta da wari da ɗaukan gumin da ba lalle ne ki ƙayyade shi ba. Can wajen kuma ba lalle ba ne ki san cewa iya adadin bacterias ɗin da suke zama ko wasu cututtukan da suke zama. In har za ki ɗauka kan nan, ba a ce wai kullum kina tsefe shi ba, saboda mace tana son gashi, maza suna son mace mai gashi, don ado ne ga 'ya mace. Akasari ki samu kwana 10 a cikin kwanakin nan, kin ga kin raba wata sau uku kenan, tunda muna da kwana 30, kwana 29, kwana 28. Za ki samu sau uku, kuma gashinki zai tofo a inda yake so. Shi kuma wannan matsa-matsi na kusan fuka-fikinki wanda ake cewa hamata, aƙalla ba a ƙasara ba ki samu sau biyu a wata. Amma da akwai waɗanda suke da lafiyayyun jiki ko kuma suke da wasu hormones da suke fitar musu da abubuwan da suke fita da wuri suke kawo wannan abun, to ita za a iya samun ita ma a ce sau ukun a wata. Haka shi ma ƙasan nan zai kasance sau biyu ko sau uku a wata. Ba wai lallai za ki ce wa yarinyan nan je ki ki yi ba ne, umurce ta ki ba ta ta tashi ta je ta aiwatar da abin da ake so. Shine zai ba da in har ta yi kwalliyar za ta fito a cikakkiyarta ta 'ya mace, kuma 'yan matar 'yar gidan mace wanda ta san zafin kanta da kishin kanta. Sannan mukan yi ajiye wasu abubuwa a gefe, kamar lokacin al'adan 'ya'yanmu ba ma mai da hankali mu san a wani yanayi suke. Ba a ce lalle ki dogara kina ta'allaka akan me za su ci, me za su sha ba. Shi kansa yadda za su yi su tsaftace jikinsu wajen al'adan nan. Wannan kuma ina maudu'in ba lallai sai mu mata ba, iyaye maza ya kamata ku kawo caf Ta a wannan wajen ku daɗa kambama wa iyaye mata. Da wata wanda iyakacin aihuwartan za ta kasance ko kuma iyakacin aihuwarsan zai kasance matan ne kuma, amma kuma mace ne ta haife su kuma ba macen ba. Ina iya cewa ba macen ba, macen da ta san zafin ‘'ya'yanta ita ce mace, macen da bata san zafin ‘'ya'yanta ba ba mace ba ne. Shi ne guduma da nake so ka kawo a kai magidanci, kuma kai uba, kuma kai jagora. Ka lurar da su, ko baka zauna da baki ka nuna musu ba, da akwai littattafai da zai wayar musu da kayi, ka nema musu wa'annan don su da kansu su fita daga wannan abu. Ke kuma mace, ya kamata in har kin san cewa ke macen ce, yaya ake amfani lokacin wannan jinin al'ada in ya zo wa ‘ya mace? Takan zauna haka ne ya ta bin jikinta tana yoyo kamar mai yoyon fitsari, ko kuma tana yoyo kamar an buɗe famfo, ko kuma tana yoyo kamar an huda gidan ruwa? A'a, takan yi amfani da tsumma ne, tsumman yakan sai ta gama al'ada in ta saka shi ne, ko sai ta yi sati ne, ko sai ta yi wata ne, ko sai ta yi kaza ne? In auduga ne, audugan nan takan yi amfani da shi tun daga safiya har dare ne? Abin da zaki karantar da ita, zaki yi amfani da tsumma, tsumma ya fi lada, saboda zaki wanke da hannunki. Wanke wannan da kika yi lada ne. Duk da mu yakan fita a jikinmu, amma muna ganin kamar in ya fita a jikinmu wata ƙazanta ne. Ba ƙazanta ba ne, in kin yi kin wanke kina da lada. Zuwa wajen wanke wannan, da akwai hanyoyi da ake yi a tsaftace wannan tsumman don a samu gaba a sake amfani da shi. Kakanninmu na da ko iyayenmu na da sukan yi amfani da toka, sukan jiƙa tokan su zuba shi a kan bayan ruwan farko da kika yi kika zubar, sai ki sake jiƙa shi ya kwana da wannan ruwan tokan. Wasu sukan sa kanwa, wasu kuma da zamanance ya zo sukan yi amfani da Dettol a ƙara masa da gishiri, wasu kuma sukan sa masa kananzir wanda muka san ake hura wuta da shi. Za ki bar shi ya kwana, ki wanke shi ya samu ya ina a rana. Shine in ya ina a ranan nan ki buge shi, in kina da ɗan miskin ki ki shafa masa a jiki, ki bar shi saboda amfanin gobe ko jibi. Shi audugan nan da muke amfani da shi, audugan nan a'a, yarinya in ta tashi kawai sakawa za ta yi ta matse shi ta tafiya, ko kuma a'a za ta sa a jikin fatarinta ne, ko za ta saka a jikin ɗan kamfanta? Za ki yi amfani da ɗan kamfai ne wajen sakawa. In kin zo za ki gan shi ta gabansa akwai laushi ya tafi smooth ne, ta bayansa da akwai wata ‘yar takarda wanda za ki cire ta ki manna ta a jikin tsakiyar ɗan kamfanki. Sannan za ki saka masa ɗan miski shi ma, saboda duk yanda aka yi daman wajen yana da wari, yana da bashi. To kawar da wa'annan cututtukan da bashi yake kawowa ko wari yake kawowa, wannan miski yakan miki amfani. Za ki ɗan saka shi ki shafa, sai ki miyar ki saka. Inda hali za ki iya amfani da guda uku a rana, in babu hali za ki iya amfani da biyu a rana. Ki kasance kina yawan tsaftace wajen saboda ki samu ke ki ji daɗi. Tsaftace wannan, yaya zan yi tsaftace shi? Wasu sukan yi amfani da ruwan ganyen magarya su ajiye shi, wasu sukan yi amfani da ruwan zafi. Ruwan zafin nan ba an ce zafi mai ƙonawa ba, zafi ɗan lumlum za ki yi amfani da shi. Za kuma ki cije ki daure. Ana so duk abin da zai shiga cikinki ya kasance mai ɗumi, ba lallai sai mai jego ba ne za ta ci mai ɗumi. Ke ma a wannan lokacin kusan stage ɗinki ɗaya da mai jego ne. Za ki yi amfani da abu mai ɗan ɗumi-ɗumi saboda ya gargasa miki wasu abubuwan da suka buɗu a jikinki na halittarki na ‘ya mace. Ina ganin in har muka tsaya a wannan zuwa gaba, kan mu ci gaba mu samu iyaye mata, don Allah mu sa idanunmu mu san meye yake haƙƙi a kanmu ga ‘ya'yayenmu, mu san menene ya kamata. Za mu aurar da su su tafi wani gidaje ne, za su zama iyaye. Makarantar farko kuma aka ce uwa. To in ba makarantar farko, ina ne rayuwar za ta ci gaba? Ina buƙatar Iyaye, mu ba da himma, mu ba da fa'ida, mu ba da dukkan wani effort namu akan ‘'ya'yayenmu. ‘'Ya'yayenmu mata su ne jigonmu a gobe, su ne da su samar da shugabanninmu, walau mata walau maza. Da fatan iyaye mata za a yi haƙuri, mai yiwuwa wata abin ya mata zafi, mai yiwuwa wata abin ya mata daɗi. In ya zo miki a dukkan waɗannan gabobi, ina neman alfarma ki yi haƙuri. Don sanarwa ya zama dole mu sanar da waɗanda ba su sani ba, waɗanda suka sani kuma a sake tunasar da su abin da ya sani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.